Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan sai ku.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka a majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, wanda yau muna ranar Talata 18 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan uku, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Talaq, wanda bayanuka suna ta fitowa daki daki daki. To Allah ya sa za mu karasa, ba mu cimma lokacin da za mu rufe karatu ba. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun karasa, mun takaita abubuwan wanda za mu kai ƙarshen sura insha Allah. A yau insha Allah za mu tashi daga aya ta 4. Insha Allah za mu dan koma daga aya ta 4. Wallahi iya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن. وإن كن أولات الحمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
وإن كن أولات حمل.
وإن كن أولات الحمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن واعتمروا بينكم بمعروف. وإن تآسرتم فسترضع له أخرى. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ci gaba da cewa wallahi Allah yana magana akan mata waɗanda suke ba sa haila, shine wallahi ya isna min al-mahidi, waɗanda suka yanke ƙauna daga yin haila, min nisa'ikum, daga cikin matanku, in irtabtum, idan suka yi kokwanto, fa iddatuhunna, to iddarsu za ta kasance salasatu ashhurin, watanni 3, wallahi lam yahid, da kuma waɗanda ba sa yin haila saboda shekaru da suka cin musu, yawan shekaru da kuma tsufa. Wa ulatul ahmali ajaluhunna, ma'abota ciki ajalin iddarsu yana kasancewa an yaba ana hamlahunna, shine su haife wannan cikin nasu. Wa may yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya daga cikin al'amarinsa, ma'ana zai sanya ya zamto mai sauƙi, zai sanya sauƙi a cikin al'amarinsa, shine yaj'al lahu, zai sanya a gare shi, min amrihi yusra, daga al'amarinsa ya zamto mai sauƙi. Zalika amrullahi anzalahu ilaikum, wannan al'amarin Allah ne da ya saukar da shi zuwa gare ku. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yukaffir anhu sayyi'atihi, zai kankare masa munanan ayyukansa, ko zai kankare masa abin da yake zunubansa, duk su ne dai munanan ayyuka din. Wa yu'zim lahu ajra, kuma zai girmama masa lada, zai girmama ladansa. To shine wa yu'zim lahu ajra, zai girmama ladansa a gare shi. Askinuhunna, Allah ya ce ku zaunar da su, min haisu sakantum, daga inda kuka zauna a cikin gidajen da kuka zauna, matan da kuka saka, to su ma ku zaunar da su a cikin wannan gidan. Min wujidikum, daga abin da yake a wujid, shine daga abin da yake yalwa, abin da kuka samu na yalwa na wadata, min wujidikum ke, daga abin da yake yalwarku. Wala tubaruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, saboda ku kuntata a gare su. Wa in kunna ulati hamlin, idan suka kasance ma'abota ciki ne wannan matan naku da kuka saki, fa anfiqu alaihinna, to ku ciyar da su, hatta yaba an hamlahun, har sai sun haife wannan cikin nasu. Fa in arba'ana lakum, idan suka shayar muku ‘ya'yanku, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su abin da yake ladaddakin su, ladan shayar da ‘ya'yanku. Za ka dinga ci gaba da ciyar da ita saboda cikin da take da shi har ta haihu. In ta haihu nan ma sai a yi ciniki, a yi tsada nawa za ta shayar ma da wannan ɗan naka. Wacce aka raba ake magana, sai ku za a bata kaza a wata ko a sati ko a kaza. To shi ne fa in arba'ana lakum, idan suka shayar muku da 'ya'yanku, fa atuhunna ujurahunna, to ku ba su abin da yake ladadakin su. Wa tamiru bainakum bi ma'ruf, Allah ya ce ku yi shawara a tsakaninku da kyautatawa, tattaunawa da za ku tsakanin miji da mata a kyautata juna, ka a tsananta, ka a yi abin da yake ba mutunci. Wa in ta'asartum, idan abin ma'ana idan ya zamto kun kuntata, abin ya tsananta, an kasa samun abin da yake haɗin kai tsakanin miji da mata, shine wa in ta'asartu, idan abin ya ta'azzara, idan abin ya yi wahala, fasaturbi'u lahu ukhra, to wata matar ta daban sai ta shayar masa da wannan ɗan nasa. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, ya ciyar wanda yake ma'abocin yalwa daga yalwarsa, gwargwadon yalwarsa ya ciyar. Ko wa alal ma'ana wa alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata arzikinsa a gare shi, falyunfik mimma atahu Allah, to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi, gwargwadon yanda yake arzikinsa, gwargwadon abin da zai ci. La yukallifu Allahu nafsan, Allah baya dora wata rai illa ma ataha, sai abin da ya bata ita wannan ran.
Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya bayan kunci ya zamto an samu sauƙi. Waɗannan ayoyi masu albarka, kamar yadda muka karanta, wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum, ana nufin Allah yana bayyanawa ga iddar wacce ta yanke ƙauna daga yin haila, wacce hailata ta ɗauke saboda yawan shekaru ake magana ana. To irin waɗannan mata sai aka ce da kuma shine idda su zai zamto salasata ashhur iwadan lissala an salasati quru fi haqqi man tahid, shine saɓani ko kuma canji madadin jini guda uku da mai haila take su, sai aka ce su yi wata 3 tunda ba ta haila saboda yawan shekaru. To shine wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum, waɗanda suka yanke ƙauna daga yin haila daga cikin matanku, in irtabtum, idan kuka yi kokwanto. Haka ma sai aka ce fa iddatu na salasat ashhur, to wannan iddata su shine wata 3. To sai ɓangare na biyu, wallahi lam yahid, da kuma waɗanda ba sa haila, su ne saboda kankanta shekaru ba ta kai shekarun yin haila ɗin ba da yin wannan haila ɗin, to ita ma iddata dai zai zamto wata 3. In irtabtum, malamai suka ce zance guda biyu ne. Akwai ɓangaren da malamai suka ce ana nufin musamman magabata kamar Mujahid da Zuhuri da Ibn Zaid, suna nufin idan kuka ga jini ko idan suka ga jini su waɗannan matan sai suka yi kokwanto cikin kasancewarsa haila ne ko istihada ne, in irtabtum duk zai ɗauki wannan. Zance na biyu, malamai suka ce idan kuka samu kokwanto a cikin hukuncinsu na iddar tasu, ba ku san menene wannan iddar tasu ba, to fa huwa salasata ashhur, to wannan iddar tasu ta zamto wata 3. Kamar yadda wannan shine abin da aka rawaito a cikin hadisin daga Abi Quraif da kuma da Abi As-Sa'ib kenan, Abi Sa'ib yake cewa حدثنا ابن إدريس حدثنا مطرف عن عمرو بن سالم قال يتي قال أبي أبي بن كعب، Ubay dan Ka'ab yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hakika adadin abin da yake an faɗi adadi da yawa daga cikin adadin mata a cikin Alƙur'ani wanda za su yi idda, amma kuma akwai wanda ba a faɗa a cikin Alƙur'ani ba, su ne kamar ƙananan yara. Aka ce dalilin wannan sai Allah ya saukar da mai wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahid wa ulatul ahmali, da ma'abota ciki, ajaluhunna ajalinsu an yaba ana hamlahunna, shine su haife wannan cikin nasu adadin iddar tasu. Akwai hadisin Umar bin Salim daga Ubay bin Ka'ab da yake cewa na ce ya ma'aikin Allah, wasu mutane daga cikin mutanen Madina lokacin da wannan aya ta sauka wacce take a cikin suratul Baqara a cikin iddan mata, musamman inda aka ce su iddan mata an yi magana akan cewa za su yi idda dama salasata quru ko jini guda 3. To sai suka ce an saukar da wannan ayar, to amma akwai abin da ya saura daga cikin iddan mata wanda yake adadin da ba ambata ba a cikin Alkur'ani, su ne ƙananan yara mata da kuma manya masu shekaru da kuma wanda jininsu ya yanke ba sa yi saboda a wannan tsufa da kuma ma'abota ciki. To sai aka ce wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum zuwa ƙarshe. Kamar yadda muka yi alƙawari kafin mu ɗora karatu, ya kamata a faɗaɗa bayani akan shi sakin kansa da yanayin, kamar yadda wani zai yi tambaya na ce bari za mu zo dama abin daki daki muke bi. Shi saki kansa me ake nufi da saki, menene rabe-rabensa, menene sigoginsa, yaya ake yin sa. Na farko, idan aka ce saki kamar yadda aka sani shine mutum ya saki matarsa da niyyar me ya rabu da ita. Kul lafazin ihtamala talaq, duk wani lafazi da ya ƙunshi saki za a iya amfani da shi. Akwai sakin da ya zamto Sarihi, akwai kuma wanda ya zamto ba a fili ba. In aka ce sarihi shine sakin da zai zamto a fili da kuma wanda ba a fili ba. In aka ce saki shine a musulunci huwa infisalu ahadu zawjaini anil akhar, wa arrafahu ulama'ul fiqh bi annahu hallu aqdin nikahi bi lafiz, ma'ana bi lafazin sarihin aw kinaya ma'an niyya. Wannan shine malaman fiqh abin da suka faɗa. Amma su a musulunci ana nufin shine ɗaya daga cikin mazajen nan ya rabu da juna, ko miji ko mata ɗaya ya rabu da ɗan uwansa. To malaman fiqh sai suka ba da ta'arifin saki shine hallu aqdin nikahi, warware ɗaura auren da aka yi, bi lafazin sarihin, da lafazi wanda yake a fili, au kinaya ma'an niyya, ko kuma kinaya amma tare da niyya. Kamar misali shi lafazin saki na sarihi, kamar misali shine a yi amfani da saki, mutum ya ce ya sake ta ko na sake ki misali, kaga wannan ai a fili yake, ba a buƙatar tawili. Ko kuma mutum ya ce na rabu da ke, kaga shi ma wannan ba shi baya buƙatar a ce sai an maka bayani. Wasirah, da kuma abin da aka ce na sauwaƙe miki, shi ma kaga wannan a fili yake, je ki na sauwaƙe miki, je ki na sake ki, je ki mun rabu. To duk irin waɗannan abubuwa shine irin lafazan da ake bi wajen saki wanda yake a fili, talaqun sarih kenan, da makamancin irin waɗannan saki. Dai akwai lafazin da yake na kinaya, kamar misali duk wani lafazin da ya ƙunshi saki da kuma waninsa, zai iya ɗauka sakin ne, zai iya ɗauka kuma ba saki ba. Kamar misali ya ce wa matarsa alhiki bi ahliki, je ki gidanku, tafi gidanku. Ta iya yiwa me yake, sai an tambaye shi me yake nufi da ya ce ta tafi gida, saki yake nufi ko kuma a ta je ta huta, sai an tambaye shi. Ko kuma ya ce la sha'ana li biki, ba ni da buƙatar ki, ba ni da wani sha'ani da ke, tafi ki ba ni waje. To kaga shi ma wannan sai an tambaya, baka da sha'ani da ita, ka daina auren da ita, ka rabu da ita kenan, ko a'a? Kaga shi ma wannan kinaya ce da makamancin irin waɗannan. To amma shi saki dole sai an samu niyya lokacin da za a yi shi. Amma shi wannan kinaya ɗin in yayi niyyar saki yake nufi, to saki yayi fa. To wannan shine. Sannan a jahiliya sukan yi saki da mutum ya saki matarsa kawai yanda ya ga dama, da kuma yanda ya ga dama sai ya dawo da ita. An gane ko? Abu na biyu, asalin yanda saki ya bayyana, an rawaito hadisi na daga Ibn Abbas radiyallahu anhu cewa matar Sabit bin Qais radiyallahu anha ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya ma'aikin Allah, Sabit dan Qaisu radiyallahu anhu bana aibanta shi akan abin da yake ɗabi'unsa ko addininsa, sai dai me ina kin kada na yi kafirci a musulunci, shine butulci. Kada na yi butulci, yana da ɗabi'a mai kyau, yana da addini, sai dai me ba na son shi. Dalili kenan, ba ta ƙaunarsa, ba ta son shi, ba wai dan ba shi da addini ba shi da kirki ba. Wannan ƙiyayyar ta sa ta kai ƙara wajen ma'aikin Allah. Sai maza Allah ya ce, to ai ba komai, zaki dawo masa da gonarsa wacce ya baki a matsayin sadaki, ki kul'i kenan, talaqul iwad kenan ko, wacce mace za ta zo ta yi ba da fansa kanta, ta ba shi wani abu inda in ya karɓa ya da shi shikenan an rabu. Saboda me matar za ta buƙata, ita tana so ta fanshi kanta ko dan ba ta son sa, ko kuma a'a saboda cutarwa irin wannan. Sai ta ce, ƙwarai ko ya ma'aikin Allah, zan dawo da shi. Sai manzo Allah da aka kawo ya ce, je ka karɓi wannan gona ɗin ka sake ta saki, wanda sakin da in ka sake ta ba komai a cikinsa, talaqun ba'in kenan. Irin wannan sakin aka raba ba komai a cikinsa, ko ka buƙata ba za a koma ba. Da kuma sakin da za a yi li'ani, wani yana tuhuman matarsa da ɗa bayan ta haife shi ko ciki da take da shi, ya ce ba nasa ba ne, sai a zo a yi li'ani.
Da Allah ya ce arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu anna la'anata llahi alayhi in kana min al-kazibin wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kazibin wal khamisatu anna ghadab llahi alayha in kana min as-sadiqin. Si wannan rantsuwa guda huɗu, shahada guda huɗu, a na biyar ya ce la'anta Allah ta tabbata a gare shi in makarecin ƙarya yake. Ita kuma a na hudun, a na biyar din ta ce fushin Allah da abun nan ɗinsa ya tabbata a gare ta. To daga nan sai a raba tsakaninsu. Wannan yana cewa ɗansa ne, wannan cewa ba ɗansa ba ne, ya kora ɗan daga matarsa. To sai a zo a yi wannan tsine ne ba ko la'antacce ne. To daga nan kuma sai a raba tsakaninsu har abada shi ke. An gane? Sannan saki guda biyu shi ya halatta wanda ake yin komi a cikinsa. Allah ya ce a talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki guda biyu ne wanda ake iya komai a cikinsa. Ko dai kai saki guda ɗaya, kana da damar da zaka iya mai da matarka kafin ta gama idda, ko kai mata biyu a lokaci ɗaya, nan shi ma kana da damar da zaka iya mai da ita kafin ta gama idda, ko kuma a dama kai mata ɗaya ka sake mata ɗaya, kaga biyu kenan. Amma in kai guda uku a lokaci ɗaya ba komai, ko kai mata ɗaya ka sake mata ɗaya ka sake na uku nan ma ba komai. An gane? To shine abin da ake nufi a talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin, ko dai ka riƙe ta da kyautatawa, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sallame ta da kyautatawa. Za ka iya mata ihsani mut'at talaq cikin mutunci, ka ce to shikenan wannan zama namu ya ki kyau, ga miliyan 5 ki je ki sha ruwa, ko mun rabu kawai shikenan. A to shine kaga an rabu cikin ko fa imsakun bima aw tasrihun bi ihsan, ba tare da an yi kaca kaca ba, ko kare jini biri jini, ko ake cewa irin wani a zo a yi ta kaman walatan saboda fadla bai nakum, kun manta falalar da aka yi ana, ai ya isa a gane mutunci ba. Ko da aure ya zo ƙarshe ka a ido ya rufe, an yi mutunci, ka je ka ga yarinya kana so, an mutunta ka, an baka, mutunci ne. Ke ma mutunci ne, ya ɗauke ki, ya aure ki, ya ciyar da ke shekara 10 misali, yana miki tufafi, yana ya rabo ki daga gidanku, ai wannan falala ce, mutunci ne. In ba mutunci zai aure ki? To kaga ka amanta wannan dan an samu saɓani. Shi kuma aure in ƙarshen sa ya zo ba makawa sai an rabu, ko da laifi ko ba laifi. Ya kamata a gane wannan. Kuma rabuwa ba wai laifi ba ne, rabuwa ba illa bace. In abu ya zo ƙarshe dole ya zamto ƙarshen sa ya ƙare. Da kulli ajalin kitab, komai yana da lokaci. To saboda haka kan ido ya rufe, a tuna wannan falalar da aka yi shekara da shekaru ana tare, dan rana ɗaya an rabu, ka a rushe wannan abubuwa. An gane ko? To shine wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Allah ya ce bai halatta ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su na saki ba. Kamar misali a nan abin da ake nufi shine lokacin da zaka saki mata, kai niyyar sakinta kuma ka ce sai ta dama da sadaki, zalunci ne wannan. Kar ka karɓi komai, sai dai in ita ta takura, kai ba ka so ka sake ta, ta takura, sai ka ce to shikenan, ki dawo min da sadakin da na baki, ko kuɗi kaza za ki bani wanda zai ishe ni in aure, misali in auri wata matar. In ta yarda ta dama da shikenan sai ka sake ta. In kuma ka ce ma shikenan ba za ka karɓa ba duka, shikenan. An gane bambancin? To wannan shine abin da ake nufi a talaqu marratan. Sannan abu na uku, hukuncin saki a musulunci, a musamman na ɓangaren farko, malamai sun ƙara juna ilimi akan saki. Adadi da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa shi saki ya halatta. Su kuma Hanabila sun tafi akan cewa abin da yake asali a saki, abin da aka yi gargaɗi ne a kansa. Wannan ruwaya ce daga Hanabila. Amma kuma Imamu Muhammad Abu Zahra sun rinjayar da cewa da wasu su dai su abin da suka faɗa kenan. Ala ayi hal, su Hanabila suna ganin ma'azur ne shi saki alhazar, an yi gargaɗi a kansa. Amma jumhurin adadi mai yawa na malamai sun tafi akan saki ya halatta, musamman Idan buƙata hakan ta taso za a yi sakin. Wasu suka ce akwai sakin da ya zamto zai zamto haramun ma, saboda zai iya zamtowa mutum ya cutar da kansa, ya cutar da matar, da kuma rashin maslaha in an yi wannan sakin. In an yi sakin ba zai haifar da maslaha, sannan shi kansa zai cutu, mutum matar za ta cutu, sannan in an yi sakin ba wata maslaha za a haifar ba, ba a buƙatar wannan sakin. To a wannan lokaci sai ya zamto sakin haramun, saboda mai wulaƙantar da dukiya da za a yi, ka yi aure ka wulaƙantar da dukiya, ka kashe kuɗi, ka yi waye, to ka wulaƙantar da dukiya, sannan kuma ka cutar da kanka, ka cutar da matar. Annabi ya ce la barara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Saboda haka wannan nau'i na biyu sakin sai ya zamto haramun. Akwai nau'i na uku da aka ce abghadul halali ila Allah ko at-talaq, mafi halal ɗin da Allah baya so shine saki. Yana kasancewa sakin da Allah baya so a nan ana nufin wanda ba a da buƙata a yi shi ake nufi. Saboda haka shi yasa manzo Allah shi sai ya kirawo shi da halal, amma halal ɗin da ba a so, domin yana kore auren da ake wanda kuma ba maslaha an yi sakin, domin yana zamtowa an halatta shi ne inda buƙatar a yi, to amma ba buƙatar haka kawai. Irin halal inda ba a so shine yin sakin idan ba a buƙatar sa. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa ba dan buƙata ta kira zuwa ga yin abin da yake saki ba, to lallai da dalili ya zo da ya zartar da haramcinsa, ko da an samu dalilin da ya zo ya tabbatar da haramcin wannan sakin, kamar yadda dalilai suka zo suka iso zuwa ga al'umma cewa Allah ya halatta shi don ya zamto rahama daga gare shi ga bayinsa, saboda buƙatarsu zuwa ga wannan sakin wasu lokuta. Wanda shine magana Ibn Taymiyyah. Saboda haka ya ce ba dan buƙatar da za ta kai zuwa ga yin wannan sakin ba, to da dalili ya tabbatar da cewa sakin haram, kamar yadda dalilai suka tabbatar da cewa Allah ya halatta yin sakin da ya zamto rahama ga bayinsa saboda buƙatar da suke ga wannan sakin a wasu lokutan. An gane ko? To saboda haka kaɗan ne daga cikin malamai da suka ce saki wannan ba abu ne mai kyau ba, kaɗan ne a cikin malamai. Jumhurin su gaba ɗaya sun tafi akan cewa ya halatta musamman inda buƙatar haka. An gane ko? Mafi rinjayen malamai sun tafi akan halaccin aure a wannan saki, suna kafa hujja da wannan ayar su jumhurin malaman da Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqatumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah ya ce babu laifi a kan ku idan kuka saki mata matuƙar ba ku kusance su ba. Kaga wannan ma ba ma a tare ba, ballatana wanda aka tare ko ba laifi a gare, ko kuma ba ku fallanta musu abin da yake farillar su ta sadaki ba. Wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtir qadaruhu, zuwa ƙarshe ne. Wannan aya ala ayi hal malamai sun kafa hujja da ita akan cewa saki ya halatta matuƙar buƙatar sakin ta taso. Sai kuma halayen da suke kasancewa ana yin sakin, halaye da yawa. Kamar misali akwai halin da saki zai ke zamto haram idan ya afku a lokacin da mace take haila, mun ji a baya, ko kuma a cikin lokacin da take da tsarki amma an shafe ta a cikin tsarkin, kaga saki a irin wannan haramun ne, ya zama haramun. Akwai hali na biyu da saki yake zamtowa makaruhi, ba a so ba, abin ki ne kai saki a irin wannan lokacin, shine idan ya zamto ba shi da wani dalili wanda za ka tsayu da ka riƙe don ka yi sakin. Wannan ɓangare Malamai sun tattauna, wasu sun ce za su mai da asalinsa zuwa ga haramci, wasu kuma sun ce a'a, makaruhi ne. Ba dalili ba komai, kawai ka saki mace. To malamai gida biyu suka kasu, wasu sun ce a mai da shi haram, wannan haram, wasu kuma suka ce a'a, makaruhi ne. Sannan na uku, halayen da ake yin saki yana kan akwai inda yake zamtowa wajibi ne ma a yi saki. Idan a wakilansa da kuma waliyan ita amarya ɗin matar, idan suka yanke hukunci bayan sun yi sulhu sun yi waye, sai suka ga cewa abin ba zai yi ba, to saboda haka a daidai wannan lokaci za su ce kawai a yi saki. To wannan suka zartar, saki ya zama wajibi, ya zama wajibi. Su suka yanke, domin Allah ya ce wa in kuntum shiqaqa bainihima fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Idan kuka ji tsoron abin da yake shiqaqa bainihima, rashin zaman lafiya da rikici da suke tsakanin miji da mata, da an wancan hanyoyin fa izo hunna wa hajruhunna fil mabadi wa dribuhun, duk an yi wannan bai ba. To sai aka ce a tura wakilai na ɓangaren matar da wakilai na ɓangaren shi mijin. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. Idan suna nufin sulhu miji da mata, Allah zai datar da su, sai ga sun yi sulhu, an gyara su, sun koma. To shine in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum. To a wannan lokacin idan suka ga aka zo aka zauna, aka kira matar, aka kira mijin, ga wakilan mijin, ga wakilan matar, aka buga, aka buga, abin yaki, to wannan wajibi ne wannan mahukunta su yi magana cewa a raba aure. Idan suka zartar da a raba aure, aure ya zama wajibi a raba shi, ko ya zama wajibi a raba wannan auren. An gane wannan? Sai na gaba, akwai inda saki yake zamtowa halal, shine idan matar ta zamto bata zamto kamammiya ba, ma'ana wacce ta zamto ba ta da kamun kai, mutabarrija, ko ina za ta fita, kowa kula take, waye ba ta da kamun kai, to na ya zama halal, za ka iya sakinta in ba za ta gyara halayenta. Ga wanda yake da kishi da mutunci da addini, in matarsa za ta yi wannan, to ai dole ya rabu da ita, musamman wacce za ta dinga shiga banza tana fita, ko tana kula wasu mazaje, ko kuma ko ina zuwa take, ko ta tambaye shi ko ba ta tambaye shi ma, irin wannan ai ba aure, ka rabu da ita shine mafi alkhairi. Ko in za ta gyara ta gyara, in ba za ta gyara ba shikenan. To a irin wannan yanayi saki ya halatta saboda waccan illa. Akwai inda kuma saki nan ma yake zamtowa halal, yana zamtowa halal idan miji ya zamto ya daina son matar ko baya son matar, ya daina samun kwanciyar hankali da ita, baya ƙaunarta, ko kuma ba zai iya ɗaukan nauyinta ba, ko kuma a'a ba zai iya gamsar da ita ba ɓangaren mu'amala. To irin waɗannan sukan sa saki ya zamto halal shi ma, domin akwai cutarwa mustawar tarafain ɗin ɓangarori guda biyu, ana cutar da wani, baya iya ciyar da ita, za a iya raba aure, baya iya kusantar ta, za a iya raba aure, baya ƙaunarta, domin akwai lokacin da wasu ake jarabtar su da yana son mace sai a zare masa santa ko a zare mata sansa kwata-kwata, shi yanzu ya daina santa kawai, ta kalance kawai. Ko ana yi duk an samu irin wannan kyasa-kyasan, ba wani laifi ba komai, kawai shi yanzu ya ganta mahaushinta ba yake ji, ya tsane ta, ba wai laifi ta yi masa ba. In ya ci gaba da zama da ita kuma zai cutar da ita saboda ba ƙauna. Salin halin sai a rabu kawai cikin mutunci. Ita ma ta daina ƙaunarsa, ta daina son shi, ko sun gaji da juna kawai, ya ce kawai a rabu kawai shine mafi alkhairi. Saki ya halatta a irin wannan yanayi saboda zaman kuma illa zai iya haifar da illa. An gane ko? Ya kamata a gane wannan. Ko kuma akwai illar da shi mijin baya iya sauke haƙƙin da yake kansa na matar, kamar ciyarwa, ko kuma abin da yake mu'amala ta aure, shi ma yakan iya sawa a rabu. Kamar ita waccan matar Sabit, wannan kai matar Rufa'a nake son ce, wancan Sabit bin Qais daban, mun magana sa. Rufa'a, matar Rufa'a ta kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Rufa'a ya sake ta saki uku, sai ta auri wani namiji daban ba mijinta na farko ba.
To sai ta zo a lokacin akwai Sayyidina Abubakar da sauransu ma a wajen. Ta ce, ya ma'aikin Allah, mijina kamar ke zabi ga yake wanda na aura yanzu bai da lafiya. Sai sahabbai suka yi mamaki, ta ce jigo yanda wannan mata take faɗa wannan magana a gaban manzo Allah, ko kunya ba ta ji. Aka ce ai ba komai, haƙƙinta ne, a haƙƙi ba kunya ko a musulunci, la haya fil islam, dole mutum ya nemi haƙƙinsa dan kai ya cuci ya faɗa haram. Sai manzo Allah ya murmushi yake cewa wancan mijin naki da kika aura na biyu ai bai da lafiya, har sai ya kusance ki hakikanin kusanta, sannan zai halatta miki wancan mijin farko. Manzo Allah ya ce wataƙila kina so ki koma gidan mijinki na farko ne ko rifa'a, shi yasa kika kawo ƙara? To a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba har sai an yi wancan. Shine wannan kusanta ko kaga wannan yana iya sa kai a raba aure idan ɗaya daga cikin ma'auratan ba shi da ikon gabatar da wannan mu'amala ta aure, ko miji ko mata. Akwai uyub a aure, shi ma malaman fiqh wanda aka yi aure za a iya raba aure dalilin su in suka bayyana, ba fiqh muke karanta ba ko ba za mu kawo su ba, wanda ya karanta a karatun soro ya zai iya fahimta, ko in mun zo karatu da muke na soro da sauransu za a bayyana wannan aibubukan da in suka bayyana bayan ka aure mace za ka iya mai da ita, za ka iya aure sakinta, ko namiji ko mace. Wa akwai wanda cututtukan da mata suke tarayya namiji da mace a ciki, akwai wanda sun keɓanci maza kawai, akwai wanda sun keɓanci mata kawai, da akwai safikin an yi magana. An gane ko? Yana da kyau da a karanta wannan, musamman wanda za su yi aure, don su gane menene aure. Aure lamari ne mai faɗi, al'amari ne mai faɗi. Sannan akwai inda aure, sakin aure yake zamtowa makaruhi, musamman a in ya zamto li'annahu la yakun yuridu talaq, ko wanda musamman aka ya zamto ya saba irin waɗancan abubuwa kamar yadda muka faɗa. An gane wannan? To sai abu na uku ko na huɗu wanda shi ma yana da kyau mu fahimta. Akwai mace ta nemi aure haka kawai, ta nemi sakin aure kai, wannan haramun ne a musulunci in dai ba tare da dalili ba. To menene a musulunci zai iya halatta wa mace ta nemi a sake ta da kan kanta? Shine za mu ji kamar haka wasu halaye da suke halatta wa mace ta nemi miji ya sake ta. Na farko, ya zamto ita wannan matar ta ji ba ta son ɗabi'un mijin, ba ta san a ce mutumin banza ba ne. Sai bayan ta aure shi ta gano ba shi da kyawawan ɗabi'u, yana da munanan ɗabi'u ta yanda ba za ta iya rayuwa da shi ba, ko kuma bai kasance salihi ba, mutumin banza ne, ba shi da addini, ko ya kasance a ya yi mata duba da duban da yake na haram. Saboda haka to irin waɗannan abubuwa da dalilan da yawa, idan mace ta auri miji, ma'ana lokacin da aka aure shi an ga kaman kamilin mutum ne, to sai bayan an yi aure kuma sai aka gano wasu ɗabi'u munana, kamar misali ba shi da addini, ba shi da ɗabi'u mai kyau, ba shi da baya yin sallah, irin waɗannan abubuwa ne. Ita kuma ta gaba za ta iya zama da irin wannan miji ba zai iya jimiyar da ita, kuma an masa wa'azi, an masa waye, ya ƙi gyarawa. To za a mace za ta iya nema ya sake ta a irin wannan yanayi saboda maslaha, sai ta kai me ta nemi ma da kanta ta bashi kul'i ma fansar kanta, ta bashi wata dukiya dan su rabu, kamar yadda ita waccan matar Sabit bin Qaisu ta je muka karanta ɗazu. Kaga ita wata illa ce, ba wai addininsa take tuhuma ba, ba ɗabi'arsa ba, a'a biyayya ce kawai. Ta ji ba ta son sa yanzu, ba za ta iya rayuwa da shi ba, rayuwa ta aure. Saboda haka sai manzo Allah ya ce to ba matsala, za ta iya neman fansan kanta, ta je mijin ta nema ya sake ta. An gane mataki na farko. Na biyu shine macen tana karhanta abin da yake ba ta son, tana karhanta addinin shi mijin nata, musamman in ya zamto za ta ci gaba zama da shi, za ta samu cutarwa a cikin addininta, ta yanda wannan mutumin fasiki ne, baya sauke abin da yake farullu, Kamar aka ce fasiki, kamar yana zina, yana shan giya, yana luwa, yana irin waɗannan abubuwa. In ta zauna da shi, addinin zai cutu. Ko mutumin da yake shaye-shaye ba kaidi, an san shi da alfasha iri-iri, har wani lokacin ma zai umarce ta ta ringa tabarruji, ya ce ki ɗame jikin ki fita. In ta sa hijabi ya kore ta, ya ce koma je ki cire, ko ki sa kaya wanda suke bayyana jikinki, irin waɗannan abubuwa. To irin wannan shi ma idan mace ta ga miji yana mata irin wannan, to za ta iya neman ya sake ta, saboda zai ɓata mata rayuwarta, saboda fasiki ne, tana a addininsa akwai matsala, sallolin farillai baya yi, baya azumin farilla, baya duk wani abu na farilla, sannan yana abubuwan da yake na fasikanci ma, kamar shan giya, kamar zina, kamar waye, tata da sauransu. Sannan duk wani abun da yake munkari na kaba'ir yana iya aikatawa. Sannan ma yana tilasta mata wajen sabon Allah, kamar shiga banza, kamar ya sa ta je wajen sabo da makamancin haka. Ko mutumin da zai zamto addinin sa munafiki ne a cikin addini, baya son annabi misali, ko baya son ahlul baiti, ko baya son sahabbai, irin wannan shi ma bai kamata a zauna da shi a matsayin wanda za a yi aure da shi ba. Mutumin da yake zagin sahabbai ko baya son su, bai kamata a aure shi. To ita ma wannan za ta iya neman ya sake ta. Na uku, a cikin ya kasance a cikin rayuwarsu ita wannan matar akwai cutarwa ta ɓangaren abin da ya shafi jikinta ko kuma abin da ya zamto na rayuwa dai haka. Kamar misali cutarwa ta jiki, ana nufin shine ya zamto mijin nata azzalimi ne, yana ƙetare iyaka a gare ta, yana mata duka na tsiya, in ya same ta da sanda ya dinga dukanta, baya saurara mata sai ya ji mata ciwo ko ya karya. Ko mutumin da yake yawan zagi, ya dinga zaginta na cin mutunci, zagi da cin mutunci. To irin waɗannan shi ma yakan iya sawa ko ya dinga wulaƙantar da ita, ko ya dinga tsananta mata, ko ya dinga ɗora mata aikin da ba za ta iya ba, ko ya dinga sukarta. In aka ce suka, ɓangaren nasabarta da sauransu da mutuncinta, ya dinga taɓa mutuncinta. To irin waɗannan abubuwa su ma sukan iya sa mace ta nemi a rabu saboda mutuncinta da kuma ta'addancin da yake mata, tunda ba baiwa aka kai masa. Sannan na huɗu, inda mace za ta iya neman saki daga mijinta shine yana barin tsayuwa da abin da yake haƙoƙinta na wajibi, kamar ya zamto marowaci na ma abin da yake ciyarwar da za ta. In aka ce na farko shine baya bata abin da za ta koshi misali, yana da shi, yana da wadata da komai, amma yana kankanlewa, rowa, matsolo ne, baya bata abin da za ta koshi. Na farko kenan. Na biyu, ko ya hana ta ma ciyarwa gaba ɗaya saboda watakila mugunta ko kuma saboda talauci, ba zai iya ciyar da ita ba, sai a rabu. Ai aure ba zai yi ba a ciyarwa ba, ya za ka aure ta ba za ka iya ciyar da ita ba? To kaga dole tunda ba za ka iya ciyar da ita ba, a raba ku, ta nemi ya sake ta dan kar ta mutu da yunwa. A gida tana ci abinci, nan kuma ta zo ba abinci, dole za ta canja, yunwa za ta iya kama ta a wannan lokaci. An gane ko? To irin waɗannan abubuwa da makamantansu su ne dalilan da suke sa mace ta nemi a sake ta, ba wai don wasu dalili ba. Kamar misali da za a baya a nan shine, a zamanance baya halatta mace ta nemi miji ya sake ta saboda mijinta zai ƙara aure, zai ƙaro wata matar, domin wannan haƙƙinsa ne a shari'ance, Allah ya halatta masa. Duk wacce ta wannan ta saba Allah. Duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta saboda zai ƙaro wata matar, ba wai cutar da ita yake ba, ba zalunta ta yake ba, a'a, wai saboda zai mata kishiya, wannan ta saba Allah da Annabi, saboda Allah ne halatta masa, haƙƙinsa ne a cikin shari'a. Domin Allah ya ce fankihu ma qaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Kina yaki da aya Allah ne? Allah ya ce ku aure abin da ya daɗaɗa a gare ku na mata biyu biyu, uku, huɗu. An gane ko? Da biyu ma aka fara ba ce fa in kuntum ma aka ce wa in kuntum ala ta'tilu fawaidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ka yafi mana. Ko? To shine idan ba za ku yi adalci ba, sai aka ce ku takaita akan ɗaya. Ko?
To ina ga wanda bai da ɗayan ma ko? To ai shi ne. A ina ga wanda bai da ɗaya ko? To shi me za a kira shi? Wancan an ce wa in da Allah ta adilu, ba za ka yi adalci ba ka takaita ɗaya. To shi wancan ya yake, me sunansa? Babu sunansa ko? To ana magana a nan bai halatta mace ta nemi miji ya sake ta ba dan zai ƙara wata matar. Tana yaƙi da aya Allah ne, tana faɗa da abin da Allah ya halatta da kuma abin da manzo Allah ya halatta. An nikahu sunnati famar ragiba an sunnati fa laysa minni, haka manzo Allah ya ce. Aure sunna ta ce, wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Saboda haka yana da kyau mata su gane, in dai ba wata cutarwa da shari'a ta yadda da ita ba, baya halatta mace haka kawai ta uzura mijinta ta ce sake ta. In ta yi haka ta saba wa Allah, ta saba annabi. Sannan abu na biyar ko na shida da ya kamata mu fahimta a waɗannan ayoyi shine akwai wasu haƙoƙi da ya kamata a lura da su, musamman matar da aka saka, saki ya riga ya afku, musamman wacce za ta shayar ma da ɗa. Na farko, ka ba ta mahalli, shi mijin zai ba ta mahallin da za ta zauna, da kuma ladan wannan shayarwar. Ladan shayarwar ya halatta za a iya bata wannan, musamman a yi a wata zai za a ringa biyan kaza, za mu zo da yanfi ku zo sa'atin min sa'ati din. To shine a bata albashi ko wata ko sati ɗaya ko sati biyu, za ta ringa cin abinci, ya ringa ciyar da ita, wanda za ta ringa samun ruwan nono da za ta shayar ma da wannan ɗan. Sannan na biyu, ita matar da take shayarwa za a bata, musamman wacce aka saka, a kuɗin ko kuɗin da za ta kula da wannan yaron lokacin da take shayar da shi, shine ujratu rada'atihi ko ladan wannan shayarwa, wancan abinci, wannan kuma ladan shayarwa, abincin da za ta ci ta samu ruwan nono ta shayar da shi, da kuma ladan shayarwar da za ta yi ma shi ma a kula da wannan. Sannan abu na uku, idan ka saki mace, musamman ƙananan yara da suke ta tafi da su, to sai ka biya ta kuɗin da za ta ciyar da su, tunda 'ya'yanka ne, ciyarwarsu tana kanka. Musamman ƙananan yara, abin da ya kamata shine ka zo a yi ta rigima lokacin da aka rabu, miji ta rigima wai sai an bashi 'ya'yansa, ya ƙwace ɗan daga hannun yana shan nono ma ya fuske shi. Kuskure ne wannan, bai halatta ba. A batta ita ta fi cancanta ta riƙe wannan yaron da take shayarwa, da take shayar da shi har sai ya girma, sannan sai a dawo da shi gidan mai mahaifinsa. Amma wasu da yawa rashin mutuncinsu, wasu gidan matan su suke yin wannan, tana shayarwa ma.
Akwai matsala ne, so da kuma faruwa wani cikin matar sai da zo biyo ta cikin su saka ba da su ba ga
Eh, to irin wannan kenan. Eh, ta ringa kunya ta ko akwai mutum da aka zo faɗa fa sosai fa saboda irin wannan. Ya zo ya karɓi ƴaƴan, ta zo ta suka dinga kokowa fa akan ɗan. Wai sai ya ta karɓi ɗan, ta tsiya ta tafi da shi. Kaga wannan bai kamata ba duk haka. Idan ya ce zai karɓa a bashi, musamman yaran in sun yi wayo sai ya kula da su, ya mutunta su, mahaifinsu ne.
Ba kamar da shi fara za ka yi karɓar ƴaƴanka.
Na?
Kamar da shi fara ne za ka yi karɓar ƴaƴanka.
Musamman in aka yaye su.
Yau da yayi.
Eh.
Na.
Da kuma musamman in suka ɗan ƙara wayo dai.
Na. Ya za su
Eh, za su iya abin nan ba su iya musamman abubuwa da kansu ko?
Na.
Wasu abubuwan za su yi kansu da yawa.
Ƙanana ƙanana ke.
Eh.
Na.
Ka karɓo suna shan nono, wasu saboda rashin mutunci matan ma za ta dangwarar ma da kanta. Ta ce to za ka ɗanɗana. Ba ka saki ni matu ga ɗan. Sai ta tafiya. To shi yasa Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rada'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tudarra walidatun bi waladiha. Karshe aka ce kada mace ta cutar da ɗanta irin wannan dalilin rabuwa, ta ce ai idan ta ya rufe, an yi fushi, an yi waye, don haka ɗan ma na daina abin da ɗansa, ta cutar da ɗanta.
Wala mauludun lahu bi waladi, haka ma shi ma wanda aka haifa masa kai cutar da ɗansa, ya tsamo shi ya binciko shi daga wajen mahaifiyarsa yana shan nono. A ban mata ta ci gaba da lura da shi, ta shayar da shi, ka ringa ciyar da ita, kana biyan ta kuɗin shayarwa. In yayi wayo aka yaye shi, in za ta yi wani auren ai dole ta dawo da shi. Tunda shi wancan mijin ba zai karɓa ba, kowane miji ne yake karɓa ya ba yanzu, ba kamar da maza Allah ya ba sallallahu alaihi wasallam. Su haka suke, in za su auri mace ba iya ita ba, za su taura ƴaƴanta sai ta horo su a riƙe miji su. To saboda haka haka ake yi. To in za ta yi aure mazajen ba za su yarda ba, sai su to a lokacin za ta yi sabon aure ta mayan masa da 'ya'yansa sai ya riƙe su. An fahimta ko? Sannan abu na huɗu ko na biyar, in an saki mace ya kamata a kula da masrufat ɗin abin da yake ilaji sigar, abin da yake na maganinsu in suna rashin lafiya, da man shafawa da sabulu da waye, duk miji sai yayi wannan, ya kula da wannan. A dinga aika mata sabulun wankin su da man shafawarsu da magani in ba su da lafiya. Ma'ana shine masrufat ilaji sigar kenan, abin da za a sarrafa na maganin yaran da abin da yake na rayuwarsu, shi ma a lura da wannan. Sannan akwai masrufat ta'alimin lisigar, shine abin da za a sarrafa wajen koyar da yara kuɗin makaranta ta islamiyya da boko da sauransu, miji zai aika musu. In dai a wajen mahaifiya za su zauna, to sai ya dinga aika musu wannan. Kai ya tsame hannunsa zalunci ne, ‘ya'yansa ne, wa zai lura masa da su? Dole ya aika kuɗin makaranta da za a kula da yaransa, islamiyya da boko da sauransu, da koyar da su. An gane? Sannan abu na gaba, masrufatu malabisin lissidar a saifu wa shita, haka malamai suka ce ko ya zai ba da kayan da za a ringa sawa yaran, wanda na lokacin zafi daban da na lokacin sanyi daban. An gane ko? Lokacin da ake sanyi to akwai kayan da ake saya na sanyi ka aika musu da shi, na zafi nan ma na shan iska sai ka aika musu da shi. Ana nufin dai ka tufatar da su, ka dinga yi musu tufafi kamar yadda suke a gabanka, ko suna wajen wannan matar za ka ci gaba da me yi musu tufafi da ciyar da su. Abu na ƙarshe ko kusan ƙarshe a waɗannan hukunce-hukunce shine tilasta wa miji akan sakin matarsa. Idan aka tilasta sakin yayi ko bai ba, Kama a zo a tilasta masa ce dole ya sake ta. Wasu malaman musamman da yawa daga cikin malamai na musulunci suna ganin irin wannan saki lalatacce ne bai ba, musamman wanda aka tilasta aka ce saki matarsa haka kawai saboda ba ta yi musu ba. Su iyaye su ji tsoron Allah. Wasu daga cikin iyaye suna shiga abin da ba ruwansu da yawa, iyaye mata da iyaye maza. Akwai abin da yake wani kes da yake faruwa a wani gari, kusan ya shafi irin ya shafi wannan kes. Wani bawan Allah ne a wurin mace, yana da uwar gida mace. Shi kuma dalilin da yasa ya ƙara auren, zan faɗa ne ba don tura asiri ko ba, a'a, don ya zamto darasi. An gane ko? Irin waɗannan abubuwan suna ana ɗaukar darasi da su, ba wai don a tona mutum asiri ba ko dan ba ma za a san shi ba, ba ma a nan garin ba ne kwata-kwata. To saboda haka abin da ciwo ne shi yasa zan faɗa, akwai takaici. To yana da mata, sun haihu ma 'ya'ya biyu, uku ko huɗu ne haka ne. Ita uwar gidan haƙuri yake da ita, ba ta da kirki, ba irin rashin mutuncin da ba ta masa ita wannan mata. To sai ya samu dama zai ƙara ne ya samu ɗan sararawa, ko wataƙila in ta masa rashin mutunci can, to ga wacce za ta ɗan share masa hawayensa, ko ba laifi ba ne ko. Sai kuma iyayensa suka ce ba zai yi ba, ya za ka ƙara aure, sun fi son waccan uwar gidan, ko dai ka saki wannan uwar gidan. Bayan ya sai da ya auren ma dai, ya yi auren akan ba sa so, ransa a ɓace. Su a matsayinsu na iyaye, waye ruwan, me yasa za su shiga lamarin nasu? To aka zo aka zo, ita wannan yarinya kirki ce amma da ya aure. Sai suka zo suka uzura masa, suka ce dole sai waccan uwar gidan ta masa rashin mutunci har suka rabu ma. Sai suka ce to dole sai ya rabu ma da amarya, ko ya dawo da uwar gidan, ko ya saki amarya, ya sake su gaba ɗaya, ko ya dawo da su gaba ɗaya. Shi kuma ya ce na ba zai ba, ya gaji da zama da waccan, ba zai dawo da ita. Aka dinga wannan turka-turka.
Aka dinga turka-turka iyayensa. Ƙarshe dai bai dawo da uwar gidan ba, ya dawo da amaryar. Nan ma suka kafa kahon zuƙa, suka kira shi, suka sa shi a gaba, suka ce rubuta mata saki uku a take. Suka ce dole sai ya rubuta mata saki uku. Haka suka tilasta masa, yana ta kuka. To kaga wannan bai kamata ba, jahilci ne. Iyaye ne ba yadda zai ko ba yadda zai. To kaga su suna da laifi gaskiya, iyaye su ringa jan girman su ma. Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, kamar da Hausa suka ce ko, kuma shi zai zauna da matan nan, ba ku za ku zauna mai da ita. Ku ƙyale shi mana, ya ce baya so, ya gaji da zama da wancan, sai ku ce dole don kuna son ta sai ya zauna da ita. Ƙarshe yana nan da ya yi muka yi waya da shi, yake ta duniya ma zai shiga ɓacin rai da sauransu. Eh, shi duniyar mata abin nan ɗinsa ya gaji abin na sai a hankali, ko ina ba wanda ya goyi bayansa, iyayensa da ƙannan iyayensa da yayyansa da ƙannansa duk an juya mai baya. Mai tambayar ka?
Wanda baya nan, baya
Mm.
Su kuma shi sai ya samu saɓani tsakanin ba shi da iyaye. Sai ka ce ba an saki.
Waye ya sake ta? Ai ba su da damar saki, miji shi yake da damar saki ko kotu ko
Kawai dai sun saki ta.
Sun sake ta, ai ba ta saku ba, ba ta saku ba.
Ya ga ɗaki sa a cikin ba ta da
Saboda ta saba iyayen sai da ki mun sake ki. Ka ji fa? Eh, wai mun sake ta.
Ba ɗaya ba biyu ba.
Eh, ka ji wani son zuciya. Aure bai saku ba, ai miji shi yake da mallakar saki ko dawo. Iyaye ba su da dama da su
Ya dawo kuma in kuma su yi haƙura ya haƙura.
Sai dai ya zo ya ce to ya tabbatar da sakin.
Shi bai da ba, amma kan zagayewa suke suna gaisawa.
To ya zo ya lallaɓe su mana, ya ba su haƙuri, ya ba su haƙuri, za su sauko in dai suna son sa.
Kuma da aka yi aure ya fita.
Akwai aure, sai dai ya sake ta, ta yi aure kan aure. To ya je ya sake ta ma, ya sake ta, dole ya sake ta, ai matarsa ce, kuskure ne.
Ya ce za a aure
Eh, a matsayin haya za a matsayin matarsa take, sai dai an kai kotu watakila za su iya zuwa kotu misali ita wannan matar tunda bai sake ta ba, su faɗa kotu ga abin da yake faruwa, sai kotu ta rubuta mata abin nan damar da za ta sake wani auren a sake ta nan, hukuma za ta iya saki.
Sai kuma.
Eh, za ta iya saki ko miji ko hukuma, ko za ta yana da damar da kotu ta ce ta saki matar, za ta iya saki. Saki ta, amma mahaifinka ko babarka ba ta da dama za ta saka ma mata.
A hakan an ta aure cikin na aure da aka aure.
Sun yi kuskure, yi sun yi kuskure, ai matarsa ce. Sakin yayi, ai shine abin tambaya, saki yayi. A to shi a to a yanda ta yi auren sakin yayi ko bai ba, in bai ba to kaga akwai aure ke.
Shi bai sake ba.
Eh.
Idan ya haƙura ya haƙura. Saboda ba shi da dama da zai dawo gidansa.
To kaga akwai kuskure kenan na wasu da iyayen da yawa.
To shi an ce an saki ko ba ya zai yi masa wasu.
Sun yi kuskure su iyayen su wannan mijin da suka tilasta masa. Ala ayi hal, kun gane ko? To wasu malamai suka ce in aka irin wannan saki aka tilasta, kamar da muke magana da hurin malamai sun tafi akan cewa baya sakin bai yi ba, sakin bai yi ba. Saboda dalilin da suka kafa na hadisi shine annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tajawaza li an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastakrihu alai. Allah ya yi afuwa ga al'umma ta abin da yake in sun aikata cikin kuskure an yafe ma. Wan nisyan da mantuwa, abin da ka manta ka aikata an yafe ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da aka tilasta ma kai ba a san ranka ba, shi ma bai ba. Kamar wanda za a zo a ce tilas a ce sai ya faɗi kalmar kafirci, ko wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man shara'a bil kufri sadran fa alai ghadabu min Allah. Ko a zo a ce ka faɗi aibi ga addini ko ka zagi musulunci, in ba haka ba za a kashe ka. Sai ka faɗa iya harshen amma zuciyarka ba ka so, baka kafirta. Kaga wannan bai ba. Ko wanda za a tilasta a ce saki matarka, in ba haka ba za a harbe ka. In ka saki, kaga wannan sakin bai ba. Shine jumhur malamai abin da suka tafi akan wannan tilasta wa mutum akan sakin mata, irin wannan sakin bai ba, tunda ba da niyya yi ba. Ana buƙatar saki ya zamto abu guda biyu, furtawa da kuma niyya. Dole a samu niyya.
Shi yasa muka kawo ɗazu akwai ɗalakun sare da kuma gairu sare. Sakin da ya zamto a fili, zai ce misali ya sake ta ko ya faɗa. To kaga bayan ya faɗa kuma ya niyyar sakin, abu biyu kenan. Wancan kuma na biyu wanda yake ba a fili ba, zai ce tafi gidanku. Kaga sai an tambaye shi tukrihu alai da abin da aka tilasta mutum a kansa, to shine zai iya tasiri wannan sakin ya zamto bai ba kenan ko? An fahimta? Akwai wasu nau'ikan saki suma. Akwai sakin da ake yi da za a yi kafin a tare da mace, shi ma saki ne ba'in wanda yana nesanta mutum da mace. Bayan an ɗaura aure, tun kan ka tare da ita ka sake ta kawai shikenan. Ko ya wallazina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ba wata idda da mace za ta yi. An ɗaura aure wata ɗaya biyu bata tare ba, ka ce kawai na rabu da ke kawai, ba sai kin tare ba. To ba iddar da za ta yi. A ranar da ka sake ta za ta iya ɗaura wani auren. Ba a buƙatar da ake ta jini dama ai. Ina ta zo gidanka wanda tana tunanin ta ɗau ciki. To shi wannan sakin ba'in ne, sakin ya nisanta ka da ita. Amma lokacin da ta tare, ita waccan matar sai ya zamto za ta iya cin sadaki, rabin sadaki. Wacce aka ɗaura aure ba a tare da ita. Wacce aka ɗaura aure ka tare da ita, ko da sakin labule kuka da ita, kamar da malamai suka, ko baka yi mata kuma ta cinye sadakin ta. Tunda ta yaye hijabi misali, ko ta yaye mayafi, ka ga wuyan ta, ka ga waye. To irin wannan ya kaɗai ya sa ta cinye sadaki. An gane ko? To ya kamata a gane wannan shi ma. Sannan na biyu, akwai sakin da ana iya kome a cikinsa. Ko? Kamar in aka yi saki ɗaya ko biyu, kamar yadda muka ji. Akwai sakin da shi ma yana iya zamtowa a wanda aka yi ittifaki miji da matar, kamar yadda na faɗa ɗazu, aka zo suka yi wannan rantsuwa, suka la'anci juna, suka yi waye, ƙarshe aka raba su. Kaga aka raba har abada ba za a sake yin aure ba ko? Shi ma wannan kenan. Sai sakin da yake na kul'i, matar da za ta kawo wata dukiya ta ce saki ni, na gaji da kai, to shi ma an ka rabu da ita har abada ba za ta sake auren ta ba. An gane ko? Yana da kyau a gane waɗannan hukunce-hukunce, suna da muhimmanci. Na? Eh, ba za a koma ba. Wa ya sa ta ce wannan gangancin? Eh, to ai shi ne. Wa ya ce ta wannan? To ai yau galibi ma kiyayya ce ta sa ma ita ce ta kawo wannan, ai ba za ta hakura ba. Ta ce ba ta ƙaunarka. Ko ta gaji da kai, ɗabi'unka ko addininka misali, ko addininsa kai, tunda kai ba a ce kai ba ko? Eh, addininsa bai da kyau. Fasiki ne misali, yana shan giya, yana zina, yana waye, za ta iya dawowa ta aure shi kuma? Kaga ba za ta dawo ba nan. To sai a raba, ta ce ta gaji da halin wani ba. Akwai matan da yawa da suke fama da mazajensu wajen sallah. Abun kunya. Kai da ya kamata ka tashi iyalanka su yi sallah, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, Allah ya ce ka umarci iyalanka su yi sallah, kai haƙuri akan haka. Amma kai gototo kana kwance da asuba, eh, ba ka tashi ko? Tayi tayi ka tashi kai sallah, ka yi, wal iyaz billah. Kaga dole a raba ku. Waye mijinta? A rabu kawai tunda ba addini.
Kuma misali, aka ɗaura shi.
Na.
Aka tare yau. A wannan daren sai miji ya rasu.
Eh.
Kafin wayewar gari.
Na gane.
Amma sun tare. A wannan daren.
An dai ɗaura aure kawai. Eh. Me ya tambaya ka?
Ita matar da hukuncin ta? Za a ba ta wani tuni da ake bayarwa ne ko kuma a'a?
Za a bata mana, matarsa ce. Ai an ɗaura aure. Ƙwarai kuwa.
Sannan ta ci sadaki.
Eh, ta ci komai. Za a bata komai, matarsa ce. Ta mutu a ƙarƙashinsa. Ranar da ya aure ta ya mutu, tana da gado. Za ta ci gadonsa.
Kuma ta yi idda.
Eh, za ta yi masa idda. Sai ta yi takaba kuma.
Ko da ba wani abu
Eh, ko ba wani abu da ya faru. Mujarradin wannan ɗaura auren da aka yi da kuma tarewar da aka yi, ai ta zo gidan an tare. To nan za ta yi masa takaba. Matarsa ce. Wata 4 da kwana 10 sai ta jira. Sannan za a ba ta sadaki, wanda yake da suna gado. Za a ba ta gado, sannan sadaki kuma ya sha ruwa. Ta ci sadaki.
Allah ba sai iyayen
Kai, a ina aka wannan gangancin? To ina aka wannan katobar? To saboda me su ba za su tausaya ba? Mutuwa ya ba. To saboda a ina suka samu wannan? Ba sa tambaya ko ba su tambaya. Fasalu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Shi yasa addini yana da kyau tambaya. Shi yasa wannan abun ake dan fito da su dan a fahimci wasu abubuwa a wannan suratul talaq. In muka tafi sai wata shekara kuma Allah ya kai mu an gama tafsiri, in dai mu saba irin wannan. To shi yasa ake dan fitowa abun ma gashi ba mu karanta abin da yake ayoyin yau din ba. Wala iya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum ko fa iddatuhunna salasata ashhurin wallahi lam yahid. Akwai hadisai da yawa wanda mun dan ji wani hadisin daga ciki wanda aka ce a matan da suke wallahi ya isna min al-mahid, matan da suka yanke ƙauna daga yin haila, min nisa'ikum, daga cikin matanku, in irtabtum, idan suka yi kukanto, fa iddatuhunna salasata ashhur. To abin da yake iddar su shine wata uku za su. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahu. Ma'abota ciki adadin wannan iddar tasu shine sauke ko su haife wannan cikin nasu. An gane ko? Hadisi ya zo a taƙaice, hadisin da aka rawaito cewa Subai'ata al-Aslami ya kasance matarsa a wannan matar kai Subai'ata al-Aslamiyya an kashe mijinta a lokacin da take da ciki. To sai ta haifi wannan cikin bayan kwana 40 da mutuwar mijinta, sai ta nemi aurenta abinta a daidai wani maza Allah kuma ya daura mata aure. An gane ko? Kaga wannan ai bata wata 4 da kwana 10 ba. Ulatul amali ajaluhunna an yada ana hamlahu, da aka yi ake da ciki. Wani hadisin kuma ya ce ita wannan Subai'atul Aslamiyya mijinta ya mutu a lokacin yan kwanaki kaɗan ta yi da mutuwan mijinta sai ta haihu. Saboda haka da ta gama nifasinta sai ta nemi aure, kuma manzo Allah ya mata izini da ta yi aure, da ta je ta yi wannan auren. Kaga wannan ulatul ahmali abin da ake la'akari da shi shine ajaluhunna an yada ana hamlu. Duk mace mai ciki iddarta tana karewa ne in ta haihu. To shine ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamluhun. Ko da kuwa wacce mijinta mutuwa yi, ba ma sakinta ma aka yi ba, da wacce aka saki da wacce mijinta ya mutu, duk za ta yi la'akari da haihuwar wannan cikin da yake jikinta. An gane ko? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya daga cikin al'amarinsa ya zamto mai sauƙi. Ai zai sahale a gare shi, zai sauƙaƙe a gare shi duk al'amuransa, kuma ya sauƙaƙa a gare shi duk wani abu da ya sa gaba. Sannan zai sanya masa mafita a kusa da kuma abin da yake mafita a kusa ko wacce take magaggauciya Allah zai bashi. Zalika amrullahi anzalahu ilaikum. Wannan umarnin Allah ne da aka saukar da shi a gare ku, ana nufin hukuncinsa da shari'arsa wacce aka saukar a gare ku ta hanyar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai aka ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, sannan kuma zai girmama ladansa a gare shi. Lokaci ya riga ya kure, za mu tashi a cikin ruhun min hajji sakantum min wujudukum. Goban Allah ya kama za mu rufe karatu sai shekara mai zuwa Allah ya mu. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun karasa ita wannan sura din. Lokacin yayi saurin zuwa ko? Sai dandana kamar aka fara. Don insha Allah gobe za mu rufe tafsiri. Sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa da rai da lafiya. Muna gayyata kowa da kowa taro na rufe karatun tafsiri da kuma addu'a da za a yi insha Allah. Abin da yasa shine goma ƙarshe akwai shugul na mutane, akwai gajiya da kuma ibadu da suke karuwa. Yana da kyau a ba mutane dama su bauta wa Allah, su yi amfani da wannan damar cika hakikanin ma'ana ƙoƙari. Shi yasa sai muke takaitawa, amma ba da haka ba za a iya ci gaba. Amma a takaitawa mutane wannan goma ƙarshen su ribace su, don su ribaci gwalagwalan kwanaki masu albarka.
Allah ya kai mu gobe za mu gama wannan sura a taƙaice, za mu ƙarasa ta. In ba mu gama ba, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu fara, za mu ƙarasa inda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗunsu, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan a halin rayuwa na kunci da tsanani da talauci da rashin tsaro da halin kakanuka, Allah ka kawo mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Ibada ta azumi da addu'o'i da ibadu da muka gabatar da wanda za mu gabatar nan gaba, Allah karɓa mana. Allah ka riskar da mu zuwa daren Lailatul Qadri, Allah ka sa mu riske shi, sannan ka karɓa mana ibadunmu da addu'o'inmu cikin wannan kwanaki da za mu shiga goma ƙarshe. Allah ka sa mu yi karɓaɓɓu dukkanin ibadunmu, Allah karɓa mana. Allah ka maimaita mana Ramadan a awaman kasira, shekaru masu yawa nan gaba insha Allah, mu sake dawowa mu ɗora wannan karatu. Wanda kuma ta su ta ƙare, Allah ka ji kansu. Wanda ba su kai ba ko ba za su kai wata shekara ba, to Allah ka sa mu haɗu da su a aljanna, ka haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Wanda kuma Allah ya kaddara za mu sake haɗuwa da su, ko mu ɗin gaba ɗaya za mu sake haɗuwa, Allah ka haɗa mu a wata shekara da kuma shekaru masu yawa masu albarka insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.